Hankula na ƙara tashi, zukata na ƙara fusata, cece kuce na ƙara yawaita. A daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta jajirce akan lallai ne sai ta tabbatar da sabon tsarin harajin Tinubu. Malamai na ci gaba da yin martani, masana na ci gaba da yin suka, tare da alakanta hakan da musiba mafi girma da ta tunkaro arewacin Najeriya. A yau ma muna tafa da jawabin wasu malamai game da wannan sabon tsarin haraji, wanda suke alakanta shi da wato wani yunkuri na 'yan arewacin Najeriya su riƙa biyan Legas haraji, tare da tabbatar da cewa wannan wani yunkuri ne aka ɗauko domin kassara ƙarfin tattalin arziki na arewacin Najeriya da ma sauran jihohi waɗanda ba yankin Yarbawa ba.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Abin da nake son ne jan hankali a kansa shine a halin da muke ciki a yanzu. Kowa ya sani a ƙasar nan muna cikin halin damuwa, wanda babu abin da ya ja mana wannan musibu sai abubuwa da dama. Abu na farko, akwai sakin Allah da muka yi da kuma sakin abubuwan da suke su ne namu. Wannan iya daga cikin dalili na farko. Dalili na biyu, Allah ya jarabe mu da shugabanni tun kafin 1999. Dukiyar Najeriya da kuke gani sace ta ake, sata ake tun kafin 99 har zuwa 99 har zuwa yanzu. 70 to 80% na mutanen da suka jagorance mu ake ganin su da wadata da arziki, da dukiyar ƙasa suka sata. Kuma wani abu ne sananne, wannan notorious fact ne, kowa ya san wannan. To, bayan wannan halin da ake ciki, an cire subsidy, an cire kaza, an yi kaza, to sai yanzu ana so za a yi reform na tax, wanda hatta economic team na shugaban ƙasa sun tabbatar da wannan abin zai haifar da ƙara shiga talauci da musiba na al'umma, musamman na arewa. Sannan wani Ahmad D. Amin ya ɗauko section 77, ya yi dogon analysis a kansa, wanda zai kyau duk wanda yake jin turanci ya karanta ya ga yadda za mu dawo, yadda kuma Lagos za ta dawo. Za a ɗabi arzikin Najeriya gaba ɗaya based on this analysis, cewa a mai da shi Lagos, mu kuma sauran yankunan mu irin Zamfara, Sokoto, Katsina, Kano, Jigawa da dai sauran state na arewa za su ƙara shiga cikin bala'i da musiba. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ya kamata duk wanda zai iya magana ya rubutu da Hausa ko da Turanci, ya kamata ya magana. To, abin takaicin shine mun yi mulki daga 2015 zuwa 23, amma da za a ce ma a matsayinka na ɗan arewa, wannan shugaban me ya mana wanda za mu iya kalla tattalin arzikin mai ci gaba, ina yake? To kaga matsalar ta farko kenan. Su kuma sun samu dama suke son su taimaki yankinsu. Kuma wannan shi ke tabbatar da cewa shugaban ƙasa bai da wafa'i, domin hatta a Lagos ɗin ba a zaɓe shi ba. A nan yankin arewa ne aka zaɓe shi ya samu wannan mulkin, amma kuma can yake so ya je ya ɗaga mu, kuma nan a ƙara dankwafe mu. To, zarge-zarge da yawa akan waɗansu daga cikin sanatoci da 'yan majalisu cewa da sa hannunsu a ciki ake ƙoƙarin ai wannan. Duk wanda ya kalli debate na Ndume da Senator Barau I Jibrin zai sha mamaki. Duk wanda ya ji maganar Abdulmumin Kofa shi ma zai sha mamaki. Mutanen arewa suka kai wannan matsayin, wace riba za ku samu in ƙara jefa arewa a cikin musiba da bala'i? Sannan waɗansu daga cikin gwamnoni sun fito sun ce ba su yarda ba. Shi ma wannan ihu ne bayan hari. Ai ba wannan abin ne kaɗai aka yi ba, amma tunda kun san za ku samu a matsayinku na gwamnoni, kun yi magana. Kowa ya san idan aka cire subsidy talakawa za su shiga cikin musiba da bala'i, amma wani gwamna ne ya fito ya ce bai yarda ba? Saboda a nan gurin sun san za a ninka musu kuɗi. Waɗannan gwamnonin su ake ba palliatives da yawa daga cikinsu su ɓoye, a ba su kuɗin da za su ba talakawa su ɓoye, su saci kuma wanda za su sata da yawansu.
Wani kishi za ku zo ku nuna mana? Kawai sun gano kuɗin da zai shigo asusunsu shi ma zai ragu ne, shi sa suke so su taya mu. Wannan kawai shine dalilin su. Amma wallahi da za a shigo da wani policy da zai jefa talaka a cikin musiba da bala'i, in dai gwamnoni za su samu kuɗi, wallahi 80 to 90% ɗinsu wallahi za su yi shiru da bakin su, ba ruwansu da mu. To wannan shine halin da muke ciki. Da haka nasiha gare mu ga shugaban ƙasa, ya ji tsoron Allah. Duniyan nan ba matabbata ba ce. Kuma ran da Allah ne zai ɗauki ranka, aina ma takunu yudrikkum al-maut law kuntum fi burujin mushayyada, mu kullu nafsin dha'iqatul maut. Da haka ba za mu taɓa supporting wannan abu. Duk abin da zai karya arewa, wallahi ba za mu yi supporting sa ba. Duk abin da zai sa talakawa su shiga musiba da bala'i, wallahi ba za mu goyi baya ba. Kuma duk wanda ya goyi baya, tunda yanzu akwai zarge-zarge da yawa akan 'yan majalisun mu, wai sauran 'yan majalisun suna ina? Me suka yi? Na reps ɗin me suka yi? Ba mu ji motsin su ba. Sauran sun majalisar sanatocin me suka yi? Me suka yi? Kawai saboda bala'in kan talakawa zai je. A yanzu nan fa akwai wanda za ka same shi bai ci abincin safe ba, bai ci na rana ba. A yanzu za ka samu mutumin da bai da lafiya, bai da magani, bai da lafiya, bai da maganin da zai sha. Dan kana baka mu'amala da mutane na ƙasa ne, da ka sha mamakin halin da suke ciki. Akwai wata jita-jita ma ta biyu, amma ban da tabbashinta, amma jita-jita ce cewa za a fito da wani tsari a CBN, in ya zama gaskiya, wai duk wanda zai bar aiki za a iya ba shi kuɗi miliyan 80 zuwa 100. Saboda ka san shi ɗan arewa, in dai za a ba shi kuɗi, ba ruwansa da cutar da za ta biyo baya. Shi sa ake ta cutar mu a wajen sanatocin ma da reps, saboda su kuɗi ne kawai buƙatar su da buƙatunsu. Kun gane me hikimar haka? Sai a samu mutum ma'aikaci yana ganin miliyan 80 kuɗi ne mai yawa, ko miliyan 100, sai a bai, sai ya bar aiki, sai a yi replacing da maƙiyinmu. Wannan ma sai ya daina, sai a replacing da maƙiyinmu. To in wannan abun gaskiya ne kuma har ya fito, duk wani ɗan arewa musulmi da yadda ya bar aikinsa akan miliyan 80 ko miliyan 100, wallahi ya cuci al'umman musulmi. Kuma wannan 80 ɗin, in Allah da ba za ta albarka ba, ba za ta taɓa yin albarka ba. Wanda ka tare mana ƙofa mu zauna da mutane irin wannan, kullum sai zanto cewa a zo a ringa gwada mu da kuɗi kawai muna da yadda. To da haka dai wannan shine halin da muke ciki. Kuma har yanzu muna rubutawa, muna karantawa, muna ganin yadda abubuwan suke, kuma duk abin da muka sani za mu yi bayani. Amma dai waɗancan 'yan majalisu guda biyu da na ga an fi maganar su a cikin gari, in gaskiya ne, ina nufin da Abdulmumin Kofa da Barau I Jibrin, in zargin da ake muku gaskiya ne, to ku ji tsoron Allah ku janye dan al'umma ta zauna a cikin ɗan kunci-kunci, kana kai ta bala'in da ta ringa faɗuwa tana mutuwa. In ma ba za ku iya fitar da mu daga halin da muke ciki ba, in kuma ba gaskiya ba ne, to ku fito ku yi al'umma bayanin gaskiya yadda al'umma za ta gane. Kuma al'umma ba za ta gane ba sai sun ga kuna yaƙar abu. Da haka al'umma za ta fahimce ku, su ga cewa kun fito da ku da sauran ire ku na yaƙar wannan abu. Amma in ba ku yi wannan ba, wallahi wallahi al'umma ba za ta yafe muku ba. Kuma dukanku kuna da buƙatu, kuma za ku dawo ko mu ma muna nan. Za ku dawo ko mu muna nan. Duk wanda yake da sa hannu a cikin jefa al'umma a cikin mummunan bala'i da son zuciya don biyan buƙatarsa, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya hana buƙatarsa. Allah maɗaukin sarki ya sa shi a kunci irin kuncin da ya sa talakawa. Allah maɗaukin sarki ya ɗora mai damuwa irin damuwar da ya ɗora talakawa. Ya Ubangiji, duk abin da yake da shi na buri na zama wani abu a Najeriya don ya samu kuɗi, Allah kar ka cika mai buri. Allah kai maganinsa. Allah kai maganin su. Ya Ubangiji, duk wanda yake takura al'umma, kuma an mai faɗa mai gaskiya bai yadda ba, an mai wa'azi bai yadda ba, ya Ubangiji ka kashe shi don al'umma ta zauna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Danne shi, an zalunce shi, an yi masa rashin adalci ba. To idan muka ɗauki waɗannan ƙa'idoji guda huɗu, sannan muka sa su a ma'auni na waɗannan ƙudurori da aka gabatarwa 'yan majalisa, har an fara muhawara. Wataƙila wasu sun gani shekaran jiya Laraba an yi muhawara mai zafin gaske a majalisar dattawa Har ya zama ɗaya daga cikin sanatoci daga arewa ya ɗauke kayansa ya fita saboda an hana shi, ko kuma ya faɗi abin da doka ta ce na majalisa, amma an ce a'a, an danne ra'ayinsa, don haka ya ɗauki takardunsa ya fice. Sannan mun ga dai yadda aka yi ta turka-turka, kuma ko jiya ma an ci gaba, sannan ma yau ina zaton an ci gaba, in ma dai ba a ci gaba dai an dai waɗansu matsaya. Sannan mun ji yadda gwamnoni musamman na arewa suka yi ta maganganu akan al'amarin da nuna rashin jin daɗinsu na yadda abin ya kasance. Wato su waɗannan dokoki ko ƙudurori guda huɗu ne, amma ƙudurori guda biyu su suka fita da ƙura a ciki. Sannan su ɗin ma a cikinsu gaba ɗaya akwai abubuwa daban-daban da aka bizne, abubuwa masu haɗari, amma abubuwa biyu a ciki su suka fi haɗari gaba ɗaya. Abu na farko, akwai haraji da akan ɗora a kan kayayyakin masarufi na yau da kullum wanda ake amfani da su. Idan ka sai madara, in ka sai yogurt, in ka sai ashana, in ka sai wuƙa, in ka sai aska, in ka sai fulawa, in ka sai sukari, in ka sai magi, duk wani abun da ake amfani da shi na yau da kullum an ɗora masa wani nau'i na haraji. A yadda yake ƙa'idar ita ce, shi wannan haraji da kashi 5 ne cikin 100, kashi 5 cikin 100. Kenan idan yanzu wani abu ana sai da shi naira 100, to za ka saye shi ne akan naira 105 a kasuwa. Naira 5 wannan haraji ne. Amma shi mai saidawa ba zai gaya maka ba, kawai dai shi kuɗin kaya a wurinsa naira 105 ne, an cire maka wannan. To daga baya a shekara ta 2020 sai aka mai da shi kashi 7.5 cikin 100. To yanzu waɗannan ƙudurori sun tanadi cewa za a maida wannan adadi na haraji a shekara ta 2025 baɗi kenan zuwa kashi 10 cikin 100. Daga shekara ta 2026 zuwa shekara ta 2029 zai koma kashi 12.5. Daga shekara ta 2030 zai koma kashi 15. Hakan zai nuna cewa duk wani abu wanda ake ɗora ma irin wannan harajin da kuɗinsa naira 100 ne, in ka tashi siye za ka siye shi akan naira 100 ne da 15. Idan mun dubi halin da ake ciki na talauci da matsi da tsadar rayuwa da kuncin rayuwa da halin ni'yasu da mutane ke ciki game tattalin arziki, duk wani yunkuri na ƙara adadin da za a caza na haraji tsakani da Allah zai cutar da mutane ƙwarai da gaske. Duk 'yan ƙasa, ba 'yan arewa ba, ba musulmi ko ba, kowa da kowa. Saboda matsalar wannan harajin shi ita ce haraji ne da babu ruwan shi da abin da kake samu ko rashin samunka, da mai kuɗi da mara kuɗi, da babban mutum da ƙarami, duk wanda zai sai wannan kayan ya amfani da shi, wannan harajin iri ɗaya ne. To a ƙara mutane haraji a halin da ake ciki yanzu, tsakani da Allah mu muna ganin kamar ba a yi la'akari da halin da ake ciki ba. Abu na biyu, dukiyar harajin gaba ɗaya in an tattara ta, wannan harajin da ake ɗorawa akan waɗansu kayayyaki na masarufi, in an tattara dukiyar gaba ɗaya ana raba ta ne. A da yadda ake raba ta shine, bayan an warewa hukumar da ke tattara harajin ta ƙasa kashi 4 da kuma hukumar custom kashi 2, sauran gaba ɗaya za a haɗa wuri ɗaya a dunkule a mulmule a cure wuri ɗaya. Daga nan sai a raba gwamnatin tarayya kashi 15, gwamnatin jihohi, gwamnatocin jihohi da Abuja kashi 30 a kashi 50, sannan gwamnatocin ƙananan hukumomi kashi 35. In ka haɗa ya baka kashi 100 kenan. To rabo kaso na gwamnatocin jiha da kuma Abuja, su kuma sai a raba. Bayan an haɗe shi wuri ɗaya sai a sake raba shi, sai a ware kashi 50 a ciki, sai a raba daidai wa daida da jihar Lagos ko Kano da kuma jihar Bayelsa, za a ba su kaso iri ɗaya ba tare da la'akari da yawa ba. Sai kashi 30 sai a ba da shi a raba bisa la'akari da yawan al'ummanka. Sai kuma kashi 20 sai a ware daban, sai a ce waɗanda suka yi ɗawainiyan tattara wannan haraji a jihohinsu, to su ne za a rabawa wannan kashi 20. To inda matsalar take, wannan kashi 20 da aka ware aka tanadar da shi ga waɗanda suke jihohi ne da suka tattara harajin, to wannan sai aka ƙi fassara abin da yake nufi. A asali shi irin wannan haraji ya shafi wanda ya yi amfani da kayan ne, Aka caje shi harajin, a inda aka caje shi a nan ne harajin ya zama an karɓa. Kenan in na ce wani abu ko na buga waya da layin MTN a nan aka caje ni irin wannan harajin, tunda a nan Zariya nake, a nan ne na buga wayan, a nan ne aka caje ni, to wannan amfanin da zai biyo bayan karɓan harajin ya kamata ya zama a Zariya aka amfana da shi. To amma sai aka yi wata fassara murguɗaɗɗiya, fassara ta san rai, sai aka ce a'a, ai wannan harajin ya fi sauƙi a tara shi a wuri ɗaya. Kowane kamfani shi headquartersa shi zai ba da harajin. Saboda haka kamfanin MTN na sadarwa, in an yi waya a nan Zaria ko a Kaduna ko a Kano ko a Maiduguri ko a Bayelsa ko a Imo, duk gaba ɗaya tun da headquartersa yana Lagos ne, to in an tashi headquarter Lagos na MTN su za su miƙa wannan haraji da suka tattara wanda aka caji 'yan Najeriya. To kuma tunda suna jihar Lagos ne, to an tashi sai a rubuta cewa jihar Lagos ta kawo adadi kaza. Da wannan ne yasa wannan kashi 20 ɗin sai ya zamanto in an tashi jihar Lagos tana wawure kamar kashi 70. Saboda duk manya-manyan kamfanonin Najeriya da bankuna da ake da su, kun dai san duk suna Lagos ne. Daga nan sai jihar Ogun, daga nan sai jihar Rivers, daga nan sai Abuja. Waɗannan wuraren huɗu to su ne fa suke handame kusan kashi 80 da wani abu na duk kuɗaɗen da ake tattarawa na haraji, na irin wannan harajin da ake sanyawa akan kayayyakin masarufi. Wataƙila wasu ku sun sha jin ana cewa VAT, value added tax. Wannan VAT ɗin to shi nake magana a kansa. To wannan kudurin sabo shi kuma sai ya zo da wani yanayi. Maimakon wannan kashi 20 da ake warewa domin a raba wa jihohin da suka samar da wannan harajin, sai aka mai da shi kashi 60. Sai aka mai da shi kashi 60. Kuma aka ki fassara abin da ake nufi da wannan kalmar ta derivation, don kalma ce da ta derivation da ake ta jayayya a kanta. Sai aka ki fassarawa a cikin wannan dokar. Rashin fassarawa ya nuna cewa in an tashi za a iya masa fassara irin wanda ake a halin yanzu. Maimakon kashi 20 da ake ɗauka a ba jihohin Lagos da Ogun da Rivers da Abuja, sannan sauran kashi 10 sha ɗan kaɗan a raba wa duk sauran jihohin Najeriya guda 33, to yanzu kashi 60 ne za a wawure, a handame, a yi babakere da shi, a miƙa masu. In har fassaran za ta zama iri ɗaya ne. In kuma suna da fassara sabuwa, fassarar da ta dace da haƙiƙanin abin da dama can ake nufi, to sun ɓoye da gangar, sun kisawa a cikin dokokin don gudun kada wata rana a tada ƙura in suka zo suka yi ba daidai ba. Kaga da haka za a yi mana sakiya wacce take babu ruwa. Ɓangare na biyu shine abin da ya shafi wani haraji wanda ake ɗorawa kamfanoni domin tallafa wa ci gaban ƙasa ta hanyar waɗansu ma'aikatu ko waɗansu wato cibiyoyi na hukuma. Misali, da yawan ku na sani sun san cibiya ko hukumar da ake kira TETFund. Saboda ko ba komai ka shiga jami'o'i da polytechnics da colleges of education na gwamnatin tarayya da na jihohi, za ka ga rubutun TETFund, TETFund. Duk wani babban gini sabo a yanzu daga shekara 15 zuwa yau, kusan duk inda ka zaga su suke wannan aikin, har motoci, har buga littafai da malamai kan rubuta domin amfanin ilimi da ɗalibai, har zuwa tarurruka na ƙara wa juna sani a ƙasa da wajen ƙasa, har ɗaukan nauyin ɗalibai su je ƙasashen waje su karatu, duk TETFund tana yi. Sannan akwai hukumar NITDA, ita ma tana nan, wacce ita kuma tana kula ne da harkar fasahar sadarwa, information and communication technology. Sannan akwai hukumar NASENI, ita kuma tana taimakawa ne wajen abin da ya shafi ci gaban kimiyya ta ƙasa. Kuma duk suna ba da gudunmuwa a cibiyoyin ilimi da tsangayu na makarantu da ma mutanen da suke harkokin da ke da alaƙa da ilimi ko fasahar sadarwa. To yanzu a waɗannan ƙudurorin an ɗauki matakan ganin cewa lallai lallai kuɗaɗen da suke samu an daina samun musu da shi. Saboda in taƙaice muku zance, abin da yanzu aka tsara a waɗannan ƙudurorin shine za a daina ba da waɗannan harajoji da ake ba da ga waɗannan cibiyoyi na TETFund da NITDA da NASENI.
Za a haɗa ya zama an yi gidauniya guda ɗaya. Za a karɓi kashi 4% na harajin da aka tsara da kamfanonin da suka shiga cikin tsarin. Amma in an tashi, ga yadda za a yi rabon: a shekara ta 2025 da shekara ta 2026, TETFund za su samu kashi 50% na adadin da aka tara. NASENI za su samu kashi 5, NITDA za su samu kashi 20, sai kuma wannan gidauniya ta ba da bashi ga ɗalibai za ta samu kashi 25 a shekara ta 2025 zuwa ta 2026. A shekara ta 2027 da kuma shekara ta 2028 da shekara ta 2029, TETFund nata kasan zai karu zuwa kashi 66.7. Wannan gidauniya ta bashin ɗalibai zai ita ma nata kasan zai karu zuwa kashi 33.3. Ina yin lissafi a cikinku? TETFund kashi 66.7, a bashi korance na ɗalibai kashi 33.3, ya zama na 100 ya ƙare kenan. Daga shekara ta 2027, NITDA da NASENI ba su da kokon dala. Idan an je shekara ta 2030, TETFund ba ta da kokon a cikin harajin gaba ɗaya. Kacokan za a ɗauki harajin da aka tattara daga wannan shekara, a lokacin harajin an rage shi zuwa kashi 2%, zai koma gidauniyar ɗalibai, a riƙa ba su rance. Kenan duk alkhairin da TETFund take yi, duk abin da take yi na taimakawa ilimi da bunƙasa shi da tallafawa gwamnati wajen ganin abin da ba su iya badawa ba an cike gibi, to kaga yanzu ana so duk a kashe wannan. To kuma tun da jami'o'in nan da manyan makarantun nan dole su rayu, to me zai faru? Kaga idan ba yadda za a yi, ko ƙungiyar ASUU taso ko taƙi, dole jami'o'i da manyan makarantu su caji kuɗi na rajista wanda ya dace. Yanzu kama a nan ABU nawa ake caza? 100,000 ɗan motsi kaɗan. To za a waye gari ana cazan 500,000 zuwa 600,000, don dole a yi karatun ai. Kuma ba yadda za a yi, don ba dabara, ba sihiri ba ne. Dole ne waɗannan abubuwa da ake samarwa a yanzu ta hanyar TETFund, in ba su, dole jami'o'i su samar da su. In ba haka ba, karatun ba zai ba, musamman ɗaliban da ke ɓangaren kimiyya da fasaha da harkar likitanci da makamancin wannan. In ba su da kayan aiki, ba zai yi ba. Saboda haka za a zo a riƙa cazan naira 400,000, 500, 600, kamar yadda makarantu ma zaman kansu ke caza. To ina ɗan talaka zai shiga? Za a iya biyan mashi? Ba za a iya ba. To zai koma gida? Eh, wanda yadda ba zai koma gida ba, to ga bashi. Ka gama makaranta shekara 4 ko 5 ko 6, amma ana bin ka bashin naira miliyan 5 zuwa 10, wanda za ka ci gaba da biyan hukuma, ka shekara 20 kana aiki baka gama biyan wannan bashi da ake binka ba. Shin don girman Allah wannan ba zai raunana harkar ilimi gaba ɗaya ba na manyan makarantu da suke gaba da sakandare? Ba zai raunana matsayin Najeriya ɓangaren kimiyya da fasaha sadarwa ba? To waɗannan kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da aka bizne, aka ɓoye a cikin waɗannan dokoki da aka bada, wato ƙudurori waɗanda aka samar, ake kuma so lallai lallai ta hanyar matsin lamba a tabbatar da an zartar da su a matsayin hukunci, a matsayin dokoki. An yana sa matsin lamba kware ga 'yan majalisa a halin da ake ciki. Bisa wannan ne muke kira ga shugaban ƙasa da ya ji tsoron Allah, ya sani cewa ba a zaɓe shi don ya ƙuntata wa al'umma ta hanyar tsare-tsaren tattalin arziki ko yanayin gudanar da mulkinsa ba. Kuma abin da Allah ya bashi na dama na shugabanci, Allah zai tambaye shi a ranar kiyama. Sannan ina so in tuna wa shugaban ƙasa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama fa yayi addu'a, ya ce: "Ya Allah, wanda duk ka bashi, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata da shugabanci, ya shugabanci al'ummata cikin koma wani irin al'amari ne, sai ya nemi ya kuntata musu, ya Allah ka kuntata mushi. Wanda duk ya jibinci wani lamari na al'ummata sai ya sauƙaƙa musu, ya tausaya musu, to ya Allah kai ma ka tausaya mashi, ka sauƙaƙa mashi." Don haka muna tunatar da shugaban ƙasa wannan. Su kuma 'yan majalisa, su ma muna kira zuwa gare da ji tsoron Allah. Lallai ne kada su bari matsin lamba da ake masu akan wannan dokoki ko ƙudurori su sa su saki haƙƙin al'umma. Jama'a sun zaɓe su, sun tafi a matsayin wakilansu ne. Su ji tsoron Allah, Allah zai tambaye su. Sannan kuma akwai gobe a harkar siyasa.
A harkar zaɓe, su ji tsoron Allah, kada su ba da kai bori ya hau, kada ya zama wannan matsin lambar ta hana su yin ko ya hana su yin abin da ya dace wajen tabbatar da ba a yi abin da zai cutar da 'yan ƙasa ba. Haka kuma muna kira ga gwamnoni da su ma su ji tsoron Allah. Wannan abin mun sani abin da ya fi damun su shine kuɗin harajin nan da muka yi magana, wanda za a yi rabo rabon wato gardi da shan bugu, wato kura da shan bugu, gardi da karɓa kuɗi, shine ya fi damun su. Amma mu abin da zai taimaka wa harkar ilimi da harkar kimiyya da fasaha sadarwa, mu ya dame mu kamar yadda wancan ma ya dame su, ko mu ɗin ma wancan ɗin ma ya dame mu. Su sa ransu akan za su haɗa kansu su tabbatar da dokar nan ba a tabbatar da ita ba har sai an gyara ta, an tsefe ta, an tsabtace ta, an tankaɗe, an rairaye, an gyara duk abin da yake zai iya cutar da jama'a, a fatali da shi, a tabbatar da abin da yake na adalci a wajen rabo, na adalci wajen samar da kuɗaɗen nan da tara su. Sannan abin da ya shafi ƙara wannan harajin, ya kamata gwamnoni su fito su yi magana cewa an zalunci 'yan Najeriya a halin da ake ciki in aka yi musu ƙarin haraji. Mu kuma ɗaiɗaikunmu mu ci gaba da addu'a, Allah ya taimake mu, ko mu yi addu'a duk wanda yake da ikon ya hana amma bai hana ba, ko kuma ya zama shi da kansa ne yake yin abin da zai cutar da jama'a, ko kuma yake goyon baya, to Allah ta'ala ya iya mana da shi. Muna roƙon Allah ya iya mana da shi. Allah ta'ala kada ya ba shi daɗi cikin abin da yake takama ya mallaka. Idan mulki ne, Allah ya hana mai jin daɗin mulkin. Idan matsayi ne, Allah ya hana mai kwanciyar hankali cikin matsayi. Matukar dai abin da zai yi shine cutar da al'umma, ko goyon bayan cutar da al'umma, ko kuma gallazawa, ko kuma yana da ikon yi magana kada a yi, amma ya shiru ya biris, ya nuna halin ko oho da ko in kula.
Ka kai Barau munafiki ne kai. Ko fa kai munafiki ne. Duk dan majalisar da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne. Duk sanatan da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne. Allah wanda ya kirkiro ma haraji shi ma munafiki ne. Maciya amana, azzalimai, mayaudara, maha'inta, wallahi kun tabbata munafikai ne ku. In har za ku iya fitowa frankly ku jefa mu cikin masifa, wallahi sai mun kira sunan ku one after another. Wallahi duk wanda ke da hannu akan saka hannun nan, duk wanda yake da ta cewa akan sai an jefa mu cikin bala'in nan, wallahi sai mun kira sunan shi mu roƙa mai bala'i. Kuma za ku gani. Maganar harajin nan da muke ta yi, kun san an tura abin nan majalisa, kuma wa'innan azzaliman suna shirin sa hannu a ciki har da majority leader na Kano, ba ni sunansa, Barau Maliya. Ya Allah, ku ce amin. Ya Allah, Ya Allah, duk wanda ya saka hannu akan wannan haraji, Allah ka haramta masa mulki a Najeriya.
Amin.
Ya Allah, duk wanda ya saka hannu akan wannan harajin dan ya ci zaɓe nan gaba, Ubangiji kujerar da yake kai Allah ya sa ya rasa ta, wacce yake haƙo Allah ka hana masa. Ya Allah ka ɗora masa ciwon da